Turo fasikai, 'yan ta'adda, bandit, barayi zo su tozarta mutane masu mutunci. Na je ɗaurin auren 'ya'yan ɗaki takwas, yana cikin shugabanni da dattijai na jam'iyyar mu ta APC wanda muke mutunta. Na je kuma in ɗaurin auren wani yaro, abokin ƙannena, makwabci na a nan samu. Muna zuwa wajen, an yi sallah, an ƙare, an gama ɗaura aure, muna gaisa da mutane. Amin ka ce kowa in zo shiga mota, 'yan ta'adda suka zagaye da adduna da bindiga mai fulogu da buloli da duwatsu, suna zagina, suna kiran cewa duk wanda ya ci mutuncin minista ko ci mutuncin Abdulaziz Yari Abubakar ko ci mutuncin Tukur ɗan Fulani, wallahi sai sun ci mutuncin shi. Ba zagin ba su yi mani ba, sun ce Matawalle ya taimake ni, Abdulaziz Yari ya taimake ni, ɗan Fulani ya taimake ni. Suka biyo ni da 'ya'yana ƙanana da mutane masu mutunci da dattijai da na zo da su, suna jifan mu cikin masallaci suna. Ni kuma saboda la'akari da dubin cewa cikin masallaci abun ƙasƙanci ne ni gare ni in ce zan bugi wani ko zan sa ni a bugi wani ko jami'an tsaro su kama wani ko su harbe wani, domin gudun kauce ma tun da taro ne na jama'a, gudun kada a samu illa. Lokacin da na kira ku 'yan jarida, na kira ku, na muku bayanai abubuwan da ke faruwa cikin jam'iyyar mu ta APC. Na kira ku, na muku bayanai, na ba ku tarihi, domin cikin 'yan jaridun naku akwai ƙananan yara cikin, akwai 'yan jaridar da kawai sun waɗo suna harkar jarida ne, ba tsohi ba ne irin su Maharaju. Idan ka cire yau dawowa ga mulkin demokradiyya shekara 26, ya kamata tarihin da na ba wasu 'yan jarida matasa, ya kamata ma wasu su dawo su biya ni ko su kamo ruwa da in jiƙa makoshina. Na ba su tarihi cewa tun shekara ta 1999 har shekara ta 2023, yanda Allah ya nashi iko ya kafa aya 1999, ya kafa aya shekara ta 2003, ya kafa aya shekara ta 2007, ya kafa aya shekara ta 2011, Allah ya ƙara kafa aya shekara ta 2015, ya kafa aya shekara ta 2019 lokacin da Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara. Allah kuma ya kafa aya ga Dauda Lawal shekara ta 2023. Duk bayanan da na yi, ba inda ni cire kaina cewa ba ni cikin wannan abubuwa. Amma wasu daƙiƙai, jahilai, marasa mutunci, mara amana, waɗanda ba san tare ba, fasikai, suka ce na ci mutuncin Matawalle da Abdulaziz Yari. Duk kuna nan ku 'yan jarida da ku aka yi hira. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, akwai wanda ya ji na faɗi sunan Matawalle ko Abdulaziz Yari ko Tukur ɗan Fulani da sunan tozarci, ko su Yarima ko su Wakala ko su Mamuda da sunan tozarci? Tsakaninku da Allah ne. Abu na biyu, na yi magana cewa a zo mu haɗa kai, a aje bambance-bambancen siyasa, mu haɗa kai da gwamna Dauda Lawal, tunda shi Allah ya ba gwamnan jihar. Ko muna so ko ba mu so, ko mutum yana so ko ba ya so, ko ya yarda ko ga yarda, ko ta mace mace ko zuciya ta fashe, yana da wa'adin shekara 4, yanzu shekara ta 1 da wata 9. Mu zo mu haɗa kai da shi da malaman addini Da manya-manyan sarakuna da mu 'yan siyasa da wasu shugabanni da tsohin general da tsohin ministoci, babu yanda za mu je gaban Tinubu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a ce mai wanga Janar Ali Gusau ne, tsohon NSA ne, wanga tsohon minista ne, wanga tsohon ambassador ne, wanga tsohon national secretary ne, tsohon secretary board of trustee, tsohon member na national compact, tsohon ɗan gwagwarmaya ne wanda kuka yaƙi third term da kai da shi shekara ta 2006. Ya ce duk wanda an Najeriya mai mulki ƙarya yake ce ni Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi bai san sai dai in ba babba ba ne kuma sai ba. Na zo ni wayannan bayani. Na zo kuma na yi bayani, Bello Turji ya hito da kasa na zai tada kisa, zai ci gaba da garkuwa da mutane, zai ci gaba da ansa kuɗin fansa, zai ci gaba da ƙone garuruwa. Na ce a zo ko dai gwamnatin tarayya, ina ya kira ga shugaban ƙasa ya ceci al'ummar jihar Zamfara da dukiyoyinsu da rayukansu, a zo a yaƙi wannan ɗan ta'adda. Na ce kuma idan har ba gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin Sokoto da Zamfara ba za su iya haɗa kai a yaƙe shi ba da muwa, na ce a je a nemi sulhu da shi domin mutanen mu su zanna lafiya a samu maslaha. Ni ɗan Shinkafi ne, na san hali, na san kunci, na san masifa, na san cikin tashin hankali da mutanen mu suke. Mun yi bincike lokacin da Matawalle ya kawo kwamiti wanda MD, tsohon Inspector General of Police da Abubakar ya jagoranta, da nake memba da Sanata Ɗan Sadau. Shinkafi Local Government, lokacin da muka yi wannan binciken shekara ta 2015 zuwa 2029, banditry, Shinkafi Local Government ɗaya an biya kuɗin wasan miliyan 380. Shi kenan kana kwancin ka Abuja, ko kana kwancin ka Kaduna, ko kana kwancin ka Gusau, dan ba a ɗauki uwarka ba, ubanka ba, a ɗauki kakanka ba, a ɗauki kakan kakanka ba, a ɗauki ɗanka ba, a ɗauki matarka ba, a ɗauki wani danginka ba. Shi kenan sai a bar mutane kawai su shiga cikin masifa, su shiga cikin bala'i. Sai son biyan buƙatoci, ana son shekara ta 2027 a zo a yaƙin neman zaɓe a ce Dauda ya kasa. Dauda baya da 'yan sanda, baya da sojoji, baya da civil defense, ba abin da aka Dauda sai community protection da askarawa. Federal government ita adda wannan. Shi ke ne da Matawalle ya mulki, da Abdulaziz Yari ya suka mulki, duk ba su da wayannan dama. Amma saboda na ce a ceci rayuwar al'umma, saboda na ce a yaƙi Bello Turji, na zama maƙiyin Matawalle. Kuna ci mutuncin Matawalle, kuna ci mutuncin Abdulaziz. Kumburi ga doki, tsakiya ga jaki, dan shi na gajere. Abdulaziz Yari ya ce ba a primary election, ya ce sai an yi primary election, ya ce ba a sake shiga ɗaki a rubuta sunayen 'yan takara. Abu ya zama izina gare mu APC. 2019 an yi zaɓe gaba ɗaya kwana 5 a rantsar da gwamna, gaba ɗaya kotun koli ta Najeriya, kotun Allah ta rushe zaɓen nan, Bello Matawalle ya zama gwamna. Shekara ta 2023 an yi kuskure, an tsaye da wasu 'yan takarkaru ruɓaɓɓi waɗanda ba su cancanta ba, an zo an haɗa zaɓe, wasu 'yan tsirari wanda suke ganin su suna da kuɗi sun samu dama, mu ba mu samu dama ba, suna da dama, suna ganin kowa ba. Na rantse Allah ba gidan uban da nika bauta, dan ni ba bawa nake ba. Ina da asali, ina da ilimi, na waye, kuma ina da shekaru, ina da ƴaƴa, ina da iyali. Har a turo 'yan ta'adda su kashe ni, da ni da ƴaƴana cikin masallacin Juma'a, wurin ibada. Duk arewa ina ake wannan ƙasƙanci, ake wannan fasikanci, aka wannan munafunci da iskanci na siyasa, a turo 'yan iska, mashaya, fasikai, bandit, 'yan ta'adda. Da bandit, akwai bandit cikinsu guda biyu, mai dadan nan bandit ne da wannan a ciki. Saboda ina kira ga jami'an tsaro su gaggauta kama su a hukunta su. Idan shi ministan tsaro Bello Matawalle ya ce bai da hannu ga abin da ya faru gare ni, Da shi da Tukur Ɗan Fulani, da shi ke nema Abdulaziz Yari Abubakar, ai kira sunan su zo su barranta da kansu a duniya. Sannan su yi tsaye a kama su. An san gidan siyasa da suke. Wanda ya masu bidiyo da buloli kayan aje abin masallaci ranar Alhamis, Sanin Barde ne, kowa san shi. An san wannan fada fa ya ko uban wa yake. An san wannan a ciki, an san wannan yaron guda, wasu dai yaran duka an san su, kuma an san gidan da suke, kuma an san wanda ake cewa suka sa su. Sannan in ma shi minista bai sa su ba, ai kuma an ce yaren yara ne ne. Saboda haka yaron yaro in yi aiki, mai gida ya aiki. Akwai abin da ake ce ma cikin law of abin da law of contract, cikin business law, cikin law of agency, if an agent acted on behalf of the principals, then the principal will also accept the responsibility that the agent acted on his behalf. Ka gane, idan yaro ya je ya aiwatar da wani abu a mamadin mai gidan shi, to ita ga doka, doka ta ɗauki cewa mai gidan nan shi aikata abin nan dan shi ya sa shi. Dan shi su barrantar da kansu. Jami'an tsaro su sani Najeriya ba ƙasa ce wadda ba ta da doka ba, ba ƙasa ba ce wadda ba ta da kundin tsarin mulki ba, ba ƙasa ba ce wadda ba a yi da a hukunta masu laifi ba, ba ƙasa ba ce wadda an ka yi an ka ce wani ya yi ƙarfin doka da oda ko ya yi ƙarfin kundin tsarin mulki na Najeriya. Ko shi awwa, dole a hukunta waɗannan yara idan ana son zaman lahiya cikin jihar Zamfara, idan ana son zaman lahiya cikin jam'iyyar. In ni ina da jami'an tsaro su ji tsoron kashe ni ko su halbe ni ko su sare ni ko su buge ni ko su jehe ni, ina ga sauran waɗanda ba su da jami'an. Sannan ku 'yan jarida da za ku zo nan, ku ma rayuwarku na cikin haɗari. Ya ce me yasa kuka zo gidan Wambai kuka ɗauki labarai kun kawo? Yaƙi nawa aka yi aka kashe ɗan jarida? Ta'addanci nawa aka yi aka kashe ɗan jarida? Ku kanku rayuwarku na cikin haɗari. Ku kanku ya zama wajibi, ya zama dole ku yaɗa. Akwai wasu cikin ku ne ba su san aikin ma jarida ba, jahilci suka kwaɓa cikin aikin jarida. Wani cikin ku ɗan jarida ne ko ɗan online social media ya ɗauki wannan bidiyo ya sa, amma bai rubuta narration ba. Ba narration, kawai ya posting abin nan. Maharaju ko a tsaye yan jarida da a tarihi ku koya masu aiki ba su aiki. Amma ba ka ɗaukar bidiyo ke posting ɗin shi online ba ka rubuta narration ba. An zo an gaya ma wani mai online TV ya sa labari kaza, na ce ya rubuta narration, an ka ce rubuta ne ya kuskure, amma da ya rubuta narration sai ce a bashi ya ci gaba. Haka is unethical. Muna ganin shi ma wani ne wanda aka sponsor ne, yana jin daɗi a ci zarafi na, wanda kuma ya ɓata maka ne lokaci. Domin siyasa nake yi, ba ni gudun cin zarafi, ba ni gudun a zage ni, ba ni gudun a ce ma komai. Cikin wannan bidiyo wani yaro ya ce Wambai 'yancin munta, sun san inda 'yancin munta suke zama, sun san maciya munta, sun san mahacin matan aure, sun san fasikai cikinsu, sun san matsawa cikinsu. Iyayen gidansu akwai fasikai, akwai masu luwaɗi. Na faɗi haka saboda an ci zarafi. Wanda ya sa su saƙo ya isa mashi, wanda adda hannu saƙo ya isa mashi. Kuma ina nan ba zan je Gusau ba sai an ɗauki mataki na kama yaran. Sannan babu wanda yake tunanin yana siyasa in yi takara so huɗu, in yi takara da Mahmudu Aliyu Shinkafi, in yi takara da Yari Abubakar so biyu, in yi takara da Mamuda so biyu, in yi takara da Matawalle. Yau a ce ni ma wai ban iya tara 'yan iska. Ai ma mafarki ne, mafarki ne. Ni ma ina da irin su kuma ina iyawa don na gwada kuma na yi takara. Saboda haka Abun baƙin ciki, abun ban mamaki, abun ban takaici. Dukkan kunan ne 'yan jarida, ba wanda bai san tare na da Matawalle. Matawalle na ɗauke shi abokina, na ɗauke shi ɗan uwana, na ɗauke shi masoyina, amma ya ba da damar da duk waɗannan abubuwa sun zube tsakanin. Ya bari minahikai da ba su gaya mashi gaskiya sun zo suna yaudara, suna gaya mashi ƙarya. Na faɗi nan, na gaya muku, duk wanda ya sa an ka bani muƙami, kada Allah ya mashi. Da ana ganin nan muƙami. Matawalle ya goranta, ya ce da za a auren ‘'ya'yana ya bani kuɗi. Ai abin da na ɗauki tare na da Matawalle, ko mutuwa ne yana ɗaukar ‘'ya'yana, ɗauki ƙannena, ɗauki iyayena bisa ga tare na da shi na mutunta. Tare na da shi da tare iyalin shi, matan shi da matata, da tare ‘'ya'yan shi da ‘'ya'yana, wa iyazu billah, ya nuna shi ba masoyi ne wanda za a dogara gare shi ko ba rayuwa. Idan har yana iya bani abu dan zan hidima ɗaya ne da nika ganin shi yana iya aurar da su. In ni an matsayin Matawalle minista, in tirela aka yi ta kayan ɗaki na zinari ina yi ma ‘ya'ya ne, wallahi tallahi billahi. Dan na yi ma ɗiyan marayu, na aurar da zawaru jihar Zamfara, ba ni riƙe da ko kujerar kansa. Na aurar da ɗiyan makwabta, na aurar da yara, na yi empower ɗin yara a ilimance. To sai ka aza kuɗin da shaɗannun 'yan siyasa, karnuka wulaƙantattun 'yan siyasa ke cewa Matawalle yana bani, sai a aza skeli skeli, auna shin da Wambai da Matawalle wa ke bin wani bashi, plus minus. A duba idan matsayina ina da PhD holder, consultancy zai yi Matawalle biliyan nawa zai biya to use my talent. Na ɗauki ƙaddarori, na yi taking risks, na shiga ƙungurmin da ba abin da bai ba. Yau a ce wai shi zai zama ga fasikai 'yan iska yana faɗa masu yana ban a yana ba da kuɗi, shi ya kai na makaranta ne karatu, ko shi ya biya min kuɗin tarba Alhaji Audu Shamba ba, ko shi ya ban ilimi, ko shi ya bani heart ɗin da nake da shi na to face a war. This is absolute nonsense. In mutum ɗauki naira guda ya ba Yarima, ya ba wa Kala, ya ba Mamuda, ya ba Yuguda, ya ba wa as a stakeholder, sai ka ji yara suna faɗi. Duk wanda APC, duk wanda APC, in ka cire ni ka cire Yuguda, Yarima ya masu riga ya masu, kuma Yarima ya masu gidaje masu kyau, Yarima ya gwada masu da. Amma yau a ce da Yarima da su Yuguda gaba ɗaya, ni ban taɓa ganin aka siyasa mugunya ba irin jihar Zamfara. A ce babu elder, ba elder, babu wani inda za ka je kai kuka sai dai an yi irin haka. To ni a shirye nake, wallahi tallahi billahi, daga nan har in kashe ni za a yi, ku duba kaina ga ganin ne ni na leƙo lahira an kace lokaci na bai ba. Ka gana, kun gana, kun gana, kun gana, kun gana duka nan, kun gana cikina, ku haska, kaga cikina daga kun gana. To wa zai iya ba ni tayar da hankali ko intimidate ɗina? An sani ICU, ICU intensive care unit, kwana 4 ban san inda nake ba. Matata ta zo tana kuka inda an ka ce ya ake ji, an ka gaya mata cikin kashi 100 kashi guda muka iya tabbatar maki mijin kin zai ta suma. Yau Allah ya yi ni I'm a cat with nine lives. Musa ce mai rayuwa tara. Ba ka babu wanda ka tsoro. In kai ka ce kai ka iya rashin kunya kuso, to ka dibi idanuna ka gani, na yi kama da wanda ka tsoro mara kunya. Ai kunyan mara kunya hasara. Idan an nemi a zanna lafiya, a zanna lafiya a siyasance. In an nemi a yamuce, a yamuce, kuma wallahi tallahi billahi bai hita APC. Ko a zanna a yi sulhu, A gyara matsalolin ta yagga ko kuma a fasa kowa rasa. That is true of the matter. Babu wani wanda ya isa ya zo ya mana cin kashi, ya mana walakanci, ya mana kaskanci dan ɗaya yana tunanin cewa yana bisa kujerar minista. An yi minista 14 kayan Bello Matawalle. An yi minista Emza Anka, yara wanda ba sani ba ku rubuta. An yi minista Malaya Abdulkarim. An yi minista Malami Boy. An yi minista Ibrahim Suleiman, Bello Suleiman. An yi minista Saudatu Bungudu. An yi minista Sa'adatu Sadiya Umar Faruk. An yi minista Tijjani ya Kaura. An yi minista Kabgan wanda ya gama. Duk wanda ya gama ba su sata ansa. An yi minista Bello Tenten. An yi minista Tijjani ya Kaura. An yi minista Mansur Ɗan Ali. An yi minista Ikira Aliyu Bilbi so biyu ya minista ga tarihin jihar. An yi minista Bashir Yuguda ya riƙa works, ya riƙa finance. An yi minister of defense Ali Gusau, Janar Ali Gusau. Duka da Mansur Ɗan Ali da Ali Gusau ba wanda a minister of state. Duka waɗanda su yi ministoci. An yi gwamna Mahmud Aliyu Shinka, an yi gwamna Yarima, an yi gwamna Balamanda, an yi gwamna Malahiya Abdulkarim, an yi gwamna Matawalle, an yi gwamna Dauda. To tun da dai ita kujerar gwamna da minista ba gado ta aka suna oleta ko yanzu ko gaba sai mutum ya bata. Ba gare ka farau ba ko ba gare ka karau ba. In bai minista ba, ya ne yan boko ne, mata ta yan boko ce suna yan minista. Ya ta farin da shekara 22 ta mallaki masters degree. Gidan yan boko ne, ba gidan jahilai ba ne. Gidanmu mahaifina gidan sarauta ne, asalin sarauta gidan sarkin sarauta sarkin musulmi. Saboda haka ba ni ɗaukar wulaƙanci da kowa da kowa, duk wanda nake da mutum ƙarami ko babba zan mutunta, amma wulaƙanci na sakan guda na rashin Allah annabi. Na rubuta wasiƙa ga shugaban ƙasa, na rubuta wasiƙa ga shugaban jam'iyya na APC, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje. Na gaya musu matsaloli da ke faruwa kamin hutun Kirsimeti. Na gaya musu matsalolin da ke faruwa cikin jihar da jam'iyyar. Na gaya musu matsaloli guda uku. Na ɗaya, na gaya ma shugaban ƙasa matsalolin da jam'iyyar yake fuskantar jam'iyyar APC. Babu demokaradiyya cikin jam'iyyar APC da jihar. Ba abin da a ciki sai danniya da murɗiya da mulkin mallaka. Idan ba a gyara waɗannan matsaloli ba, matsalolin da suka APC ta fuskanta shekara ta 2019, shekara ta 2023, za a koma ma gidan jiya. Ko gobe an kai zaɓe APC ba za ta yi nasara, kuma shugaban ƙasa ba zai yi nasara ba, domin ƙuri'un da ya samu shekara ta 2023, wannan abubuwan da ke faruwa an samu rabe-raben kawuna. APC tana da gidan Kabiru Marafa, tana da gidan Jaji, tana da gidan Abdulaziz Yari, yanzu ma tana da gidan Zanna, tana da gidan Koko, tana da gidan Matawalle. Yanzu kuma APC tana da gidan Wambai. Wamban Shinkafi. Kuma gani, kuma sai an yi ta. Kuma zan kira duk wani mai tare da ni a siyasance, zan gaya musu cewa Wambai cikin APC yanzu independent. Ba attachment, ba alliance, ba maja. Na gaya ma shugaban ƙasa kuma idan ba a ɗauki mataki na yaƙi da 'yan ta'addanci ba da waɗanda ka ɗaure ma ta'addanci gindi a jihar Zamfara, ko an yi zaɓe shekara ta 2027 ba zai nasara ba, APC ba za ta yi nasara. Na haɗa cikin takardar da rubuta suna da waɗanda ka bi masu takardu wurin shugaban ƙasa, so su ce a zare, a yi sheri, a yi minahici, a yi ƙumbiya-ƙumbiya. Idan aka zara takardar Wambai zai sake rubuta ta su uku ya yi reminder. In shugaban ƙasa bai kira ni ba, bai yi magana ba, zan rubuta offer letter ga jaridu. Bayani na uku da na rubuta da shugaban ƙasa, ce mai cewa su waɗanda suke ganin su adda jama'iyya su ke zuwa bila su yi munafuci, su yi kulle-kulle, su raya wanda suka son su raya gaban shugaban ƙasa, su kashe wanda suka son su.
Suna ganin suna da kuɗi, sun samu dama, sun samu sa'a. To idan bai gaya musu dinga mutunta shugabannin jam'iyyu ba da dattijan jam'iyyu ba da ƙananan matasa da sauransu, jama'iyyar nan shekara ta 2027 gaban ƙasa ya kira duk wani mai ruwa da tsaki cikin jam'iyyar APC domin a haɗa kawunan mu a yi sulhu mu yaƙi. A faɗi haka takarda, duk wanda ya ce yana da garramar ta mancewa ni da na zo muku da ita, da zan gwada muku ita in ba ku haska. Amma idan na koma zan yi scanning ɗin ta in turo ku, don ni ba ni karya wallahi, kuma wani abin da ko wannan abin da ne yasa na kira ku kenan, maganar demokradiyya da Kabiru Marafa, Aminu Sanin Jaji, Mahmud Ali Shinkafi da Yariman Bukurin sun gudu da kowa da ma 'yan jama'iyyar, babu wanda bai so a yi demokradiyya cikin jama'iyyar APC. Ziyari ya yi maganar nan, shi kai ne Matawalle ya kira a zo a zanna lahiya a haɗa kai. To amma duk zaman lahiyar da aka Ziyari ya kira, duk zaman lahiyar da Matawalle ya kira, duk zaman lahiyar da ne kira, duka gaba ɗai wannan abu da ya faru jiya ranar Juma'a cikin masallacin ya wace shi. Ganin zaman lahiya da ake nema cikin APC, wallahi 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 ya ce yaudara siyasa ce ta mutanen banza. Saboda haka ba nemi a zanna lahiya ba, duk wanda ya taɓa mutunci na ba ni tsoron kowa, ba wanda ko da an ka gani da arziki, ko da aka gani da jama'a ta aka gani, ko da aka gani da ilimi na aka gani da asali na aka gani da ƴaƴa na aka gani da jama'a ta aka gani. Kuma wanda yake tunanin wan bai iya yaƙi cikin wagga tahiya, wallahi tallahi ya koma ɗauko kundin tarihi ya kakkaɓe mai kura. Dan shekara ta 2020, 2007, tun lokacin da mata duk wanda Allah ya sani, duk zaɓen da aka yi sai dai a yi mawa mai danniya da murɗiya, a nuna mai zalunci da tsanawa da kuɗi, amma ya san wallahi ba a hina masoya ba, a hina empowering ɗin matasa ba wurin neman musu ilimi, ba abun alfahari ba ne. I've touched the many lives. I touched rayuwar mutane, na taimake su. Wanda duk ya tunani yana iya ci mutunci na ba, mutane ba za su ji zahi ba, wallahi tallahi zai mafarki yake. Saka jami'an tsaro ya zama wajibi a kama waɗannan yara a hukunta. Idan minista yana son in tabbatar da bai da hannu ciki, ya zo ya barantar da kai na ya ɗauki duk wani wanda an kawo suna ne cikin wannan, duk wani wanda aka abin nan da sunan shi. Wannan shine maganganu suna da yawa, amma nan a yi muku flashing.